Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni a cikin wannan lokaci. Har kullum dai kuna tare da ni, sunana ɗan ƙasa na gari kuma na kowa. A yau na zo muku da babban albishir. Ina kuke ma abuta kallon fina-finan Kannywood, musamman waɗanda suke kallon fina-finan kamfanin Bashir Mai Shadda, wato da cewa Mai Shadda Global Resource? Muna so ku gaya muna, a cikin fina-finan ga guda biyu, Jamilin Jidda, Gidan Sarauta, wanne ne kuke so a dawo muku da shi? Fim ɗin Jamilin Jidda ko kuma fim ɗin Gidan Sarauta? Ku rubuta mana wanda kuke so a comment section. Domin mun san cewa fina-finanmu na kamfanin Bashir Mai Shadda fina-finai ne masu ilmantarwa, masu faɗakarwa, masu ma nishaɗantarwa. Don haka muna so ku gaya mana a comment section wanne fim ne kuke so a dawo muku da shi. Kada ku manta kuma na gaya muku cewa fim ɗin Gidan Sarauta daga season 6 ya zo ƙarshe. Kenan in Gidan Sarauta kuke so, ku rubuta mana Gidan Sarauta a comment section. In kuma Jamilin Jidda kuke so, ku rubuta mana Jamilin Jidda a comment section. Muna ƙara muku wani albishir kuma, akwai wani sabon fim da ake so a yaddo na kamfanin Bashir Mai Shadda, wato da cewa Hisabi. Da haka ina mai tabbatar muku da cewa fim ne mai nishaɗantarwa, fim ne mai ilmantarwa, fim ne kuma mai faɗakantarwa. Ya kamata ku garzaya ku je biskan YouTube channel ɗin Bashir Mai Shadda domin ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa, wanda shi ke sa da zarar an saki wannan fim ɗin za a sanar da ku. Kada ku manta ku min subscribing, ku danna min ƙararrawa, wanda shi ke sa da zarar na samu wasu labarai zan kawo muku wayannan labaran. Har idan kaga ka kasa samu arziki, matar da kake tare da ita ita ce sabilin rashin arzikinka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni a cikin wannan lokaci. Har kullum dai kuna tare da ni, sunana ɗan ƙasa na gari kuma na kowa. Har idan kana da mata kuma ka kasa samu arziki, to ina mai tabbatar ma da cewa matar da kake tare da ita ita ce sanadiyar rashin arzikinka. Ina so kakin ka fasara magana ta, ka tsaya ka saurari da kunnen basira. Domin akwai matan da in kana tare da su, ina mai tabbatar ma da cewa baka taɓa samun arziki. Don haka har idan ka san matarka tana da irin wayan halaye ko kuma tana maka irin wayannan abubuwa, to ina mai tabbatar ma da cewa matar tan taka ita ce rashin samun arzikin nan naka. Arziki na Allah ne, Allah shi ke bada arziki, amma akwai hanyoyi da ake bi domin a samu arziki. Ina so in gaya muku cewa namijin da bai da samun kwanciyar hankali cikin gidan shi, to ina mai tabbatar muku da cewa wannan mutum ba zai taɓa samun arziki ba. Ko da ka hita ka je neman kuɗin, baka samun kwanciyar hankali zaka tsaya neman kuɗin. Don me yasa? Idan a ce matarka tana takura maka, ta san da baka da, kuma tana takura maka, ta kawo maka matsala yau daban, matsalar gobe daban, ko kuma ta ce ta buƙatar kaza, gobe tana buƙatar kaza, kaza kaza, ita kullum burin ta ka bata kuɗi, alhalin kuma ta san cewa baka da kuɗi. To ina mai tabbatar muku da cewa duk namijin da ya ta neman arziki, har idan babu cikin kwanciyar hankali, ba zai taɓa samun hankalin da zai tsaya ya nemi arziki ba. Domin dan me yasa? Domin yana cikin damuwa, kullum tunanin matar shi ke. Saboda shi yasa akwai mazajen da idan suka yi ta nema ba su samu ba, suna jin tsoron su dawo gida. Dan me yasa? Sun san da cewa idan suka dawo gida suna cikin tashi hankali. Wasun su ma suna barin ne sai lokacin da sun ka san matar ta yi kwana, a lokacin za su dawo gida. Ba dan komai ba, dan sun san cewa idan suka dawo cikin lokacin take falke, sun san cewa hitina ce. Kuma akwai matar da baka isa ka tsaya ka zamna da ita ba, bata kama maka matsala ta hidari ba, kuma alhalin ta san da baka da kuɗi. Maimakon ta san baka da, ya kamata ta baka ƙarfin gwiwar zaka je ka nemi arziki, ka samu arziki, ta baka shawara, ta baka shawara ka tsaya ka nemi halal. Ƴan uwa, har idan za ku yi aure, ya kamata ku san irin matan da za ku aura. Duk mace da ku gani tun cikin soyayya tana yawan tambaye ku kuɗi, tana matsa muku, wani imin kaza, imin kaza, imin kaza, ko kuma idan ta ga wani abu da ƙawarta ta zo ta ce ita ma tana son wannan abu, alhalin ta san halinka da ƙarhinka da ƙarhin saurayin ƙawarta ta ba guda bane. To wallahi ku rabu da wayannan ƴan mata, domin wayannan ƴan mata da kuke gani ba matan aure bane. Duk mace ta gari, har idan mijinta bai da arziki, tana ba shi shawara ne: wani, ka gani talaucin ga ba kai kaɗai bane, duk kakan kake talaka ka yi wani, ka bar dibin waɗanda suke sama gare ka. Idan ka hita, duk abin da ka samu na alkhairi ka kawo muna, idan ka ga haramun kuma ka gushe mishi. Idan zai hita, Allah baka sa'a, Allah ya kiyaye min kai, Allah ya kare min kai, Allah ya sa ka je lahiya ka dawo lahiya. To duk mace ta ƙwarai ita ce kamata ta rinka yin irin waɗannan maganganoni zuwa ga mijinta. Ƴan mata, matan aure, ku yi hankuri. Shi arziki wannan na Allah ne. Duk maza da kuke gani ba su da burin da ya wuce a ce sun kyauta ma iyalinsu. Duk wanda kun ga bai kyauta ma iyalin shi ba, to ku tabbata da cewa bai da dani. Amma akwai mutanen da suna da kun ba su kyauta ma iyalansu. Ku tabbata da cewa aure ibada ne. In ka kyautata mata ko ba kyautata mata ba, gobe kiyama za mu haɗu gaban Allah, kuma sai Allah ya tambaye ka wannan. Kada ka manta, amana ce aka baka ga hannunka, ya kamata ka riƙe wannan amana. Ka san da cewa lokacin da ka ɗauko ta gidansu, babanta yana ci da ta, yana shayar da ita, yana biya mata buƙatu, idan ba ta da lahiya yana kai ta asibiti. To kai ma duk lokacin da ka aure ta, ka tabbata da cewa wannan abu duka ya koma biskan ka ne.